Duk wanda yake shakka to ya cire wannan shakkun. Madugu ya san mun zauna da shi a Sagagi, ya tambaye shi akan maganar da ne da igo wani bidiyo na, yace tabbas an yi wannan. Ya tambayi mai girma gwamna, akwai wani yaro a ƙaramar hukumar Sumaila da yace kaza kaza, yace tabbas duk mun kulla wannan alƙawarurruka, to ba a cika ba. Dama shi ka san hadisi ne ya faɗa, ba fa ni na faɗa ba. In ka zo kai alƙawari da mutum ya saba, ka san fasara. Haka in mutum ya kuka yi zance da ya zo ya ƙarya, ka san wannan fasara. Duk dai gashi nan abu uku ne dama. Saboda haka alƙawari da ya ɗauka mana bai cika mana ba. Bari in gaya maka wani abu da baka sani ba. Mai girma Sagagi yana ji akan wannan dambarwar, ya kira mu mun zauna, an daɗa ƙulla alƙawari ba a cika ba. Mai girma Speaker na yanzu Falgore yana jina, ya kira mu mun zauna akan a sasanta wannan abin, duk bata canza zani ba. Ina gaya mai girma Madugu, waɗannan na gefen naka da suke zuwa suke gaya maka duk wata ƙarya, wallahi duk mota ce ba fasinja. Lokacin da aka take zaɓen, a nan za a gane cewar eh, mu muna da muhimmanci.
To, ka so gabatar mun da kanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Honorable Mustapha Garba Haladu, wanda ake min laƙabi da Mustapha Yandi, tsohon kansulan mazaɓar Sumaila cikin gari kuma tsohon kakakin majalisar ƙaramar hukumar Sumaila.
Me yake tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni shine na ji Madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wata magana a kan su Sanata Kawu Sumaila bisa barin su jam'iyyar NNPP. Yana magana cewar me aka yi musu, wa ya gaya musu za a hana su takara zuwa gaba. Ina ganin daga lokacin a baya da muke APC, ni ne house leader na ƙaramar hukumar Sumaila. Na jagoranci kansiloli kimanin su 10, ni na 11 da sakataren ƙaramar hukuma, domin barin wannan jam'iyya ta APC zuwa jam'iyyar NNPP. Lokacin da za mu bar jam'iyyar APC mu koma jam'iyyar NNPP, mun je mun yi meeting da Sanata Kawu Sumaila domin irin halaccin da imana da sanin mahimmancinsa a ƙaramar hukumar Sumaila da Kano South gaba ɗaya da Najeriya. Muka ce za mu bar jam'iyyar nan duba da yanayi yanda suka kasance a baya. A wannan lokacin Sanata Kawu Sumaila ya ɗauki waya ya kirawo Madugu, yake cewa ga kansiloli na zaɓaɓɓu su 11 da sakataren ƙaramar hukuma za su bar jam'iyyar APC su koma jam'iyyar NNPP. Yace, "Me kace, Sanata Kawu Sumaila?" Yace, "Sa ga kansiloli na su 11 da sakataren ƙaramar hukuma za su koma jam'iyyar NNPP su biyo mu." Yace, "To Sanata Kawu, mu da ba mu da kuɗi, ba mu da mulki, ga suna kallon jin daɗi da waye, amma duk su bari." Yace duk sun zaɓi wannan akan cewa za su zo su taimake mu domin a samu mafita ga al'umma. So daga nan bani mantawa, Madugu immediately yace a gaya wa Abba duk abin da yake ya bari ya zo gidan Sanata Kawu Sumaila. Ana haka sai ga mai girma gamna yana ji na, ya san da wannan maganar da muka yi. Ina da bidiyo, ina da hoto, ina da komai da muka yi. Sai ga mai girma gamna na yanzu, shi Injiniya Abba Kabir, ya zo. Sai ga deputy gamna Comrade Aminu Abdulsalam, sai ga shugaban jam'iyya na da Umar Haruna Doguwa da sauran 'yan rakiyarsu suka zo, muka yi maganganu, muka kulla alkawari, suka karɓe mu, muka koma jam'iyyar NNPP. Daga nan muka je muka dukufa aiki ba dare ba rana.
Amma wasu alkawari ne kuka yi?
So alƙawarurrukan da muka yi a matsayinmu na wanda muna kallon jin daɗi na gwamnati da sauran wasu abubuwa muka jingine. A wannan lokacin tsohon shugaban ƙaramar hukumar mu wanda muka dakatar, ina jin sai da dakatar da mu, dakatar da albashin mu kimanin wata 6 saboda wancan abin da muka yi. Alƙawarurrukan da muka yi, mun koma mun zo mun bai wannan jam'iyya gudunmawa da mu da magoya bayan mu har ta kai ga nasara. Kafin nan, a wannan lokacin Madugu ya gaya Sanata Kawu, ice in na dawo daga Abuja ka kawo mun su Miller Road. Ya ɗebe mu kafin ya zo daga Abuja ya zo Miller Road, mun shiga mun yi aiki, sai da muka shigo da tsofaffin kansuloli a baya kenan masu ci a wannan lokacin, sai da muka zama mu 42. Mun ɗauko house leader daga Bichi, mun ɗauko daga Makoɗa, mun ɗauko daga Ƙaraye, mun ɗauko daga Rano, Da Gabasawa mun to da wani kansila, daga Takai mun to da kansila, daga Rano, daga Tudun Wada, duk dai haka muka haɗu. Imagine, muka je gaban Madugu. A lokacin da muka je iya gana da 'yan kasuwa, ya gama da su, mun yunƙura, ya ce a'a, ku zauna, mu za mu zo gurin ku, ai ku saraki ne yanzu. Muka zo muka yi maganganu da shi, ya ji daɗi dangane da irin abubuwan da aka yi. Sai ce to mu mutum ba zai baro aiki izo gurinmu mu hana shi aiki ba. Mun yi alkawari cewar in Allah ya ba da gwamnatin jiha, kowanne za a nema masa gurabe. Mun ƙulla wannan alkawari, mun yi rubutu sunayenmu, mun bai Sanata Kawu Sumaila, Sanata Kawu Sumaila ya bashi domin mu riƙe hujja a gurinmu. Amma yau an wayi gari, ina jin a mu 41 nan, zan iya ce maka a Tudun Wada akwai kansila guda ɗaya, akwai abokina tsohon house leader na Makoɗahi ne vice chairman. Mutum 40 wannan list ɗin su iya hannuna. Shi in ka ɗauka kaman Sanata Kawu Sumaila, ai da runduna shigo cikin wannan gwamnati. To saboda haka in shi Madugu da ike tambayar kan cewar ba za a wa gaya musu ba za a ba su takara zuwa gaba ba, mutumin da ya hana ka ko supervisory kansila, kuma kai tunanin a zuwa gaba zai iya maka adalci ya baka takara? Abin da aka yi masa a PDP bai ji daɗi ba, ya fita, iya ganin saboda mutanensa ba su samu makoma ba, ba a ba su shugabancin Northwest ba. To wannan isa Sanata Kawu Sumaila shi ma ya fita domin ije nema wa al'ummarsa makoma, ya tafi jam'iyyar APC.
Yanzu kuna da yaƙinin makomar za ku same ta a jam'iyyar APC?
Cikin hukuncin Allah. Kar ka manta fa da cewa dama fa gidanmu ne. Shi ma Madugun da aka yi masa hayaki daga PDP, bukatarsa bata biya ba, ina to ba APC ba? To mu APC da mu aka kinkishe ta, wanda dama a jam'iyyar ANPP, kar ka manta a Zamfara muka je muka miƙa certificate ɗinmu, ta narke ta zama jam'iyyar APC. Duk wanda ya fara jin sunan APC a bakin Sanata Kawu Sumaila ya fara jinta. Ka gaya min Madugu wannan certificate ya kawo aka narkar aka kinkishi jam'iyyar APC? Tambaya nake yi. Shi Sanata Kawu Sumaila sau huɗu fa yana cin rep fa, babu gudunmuwar Kwankwaso. Tun da aka fara demokaradiyya shekara 20 a Kano South, Kwankwaso bai taɓa cinta ba, sai da Sanata Kawu Sumaila ya shigo da rundunarsa tukunna suka samu wannan nasara. To in sun ce sun taimaki Sanata Kawu, ai Sanata Kawu bai musu ba, ce ya da sun taimake su ne ba su yarda mun taimake su ba. Tunda kuma ba su yarda ba, Allah ya kai mu 2027 tana zuwa. Bari in gaya maka wani abu da baka sani ba. Mai girma Sagagi yana jina akan wannan dambarwar, ya kira mu mun zauna, an daɗa ƙulla alƙawari ba a cika ba. Mai girma Speaker na yanzu Falgore yana jina, ya kira mu mun zauna akan a sasanta wannan abun, duk bata canza zani ba. Ina gaya mai girma Madugu, waɗannan na gefen naka da suke zuwa suke gaya maka duk wata ƙarya, wallahi duk mota ce ba fasinja. Lokacin da aka take zaɓen, a nan za a gane cewar eh, mu muna da muhimmanci. Duk wanda yake shakka to ya cire wannan shakkun. Madugu ya san mun zauna da shi. A Sagagi ya tambaye shi akan maganar da ne da igo wani bidiyo na, yace tabbas an yi wannan. Ya tambayi mai girma gwamna, akwai wani yaro a karamar hukumar Sumaila da yace kaza kaza, yace tabbas duk mun kulla wannan alƙawarurruka, to ba a cika ba. Dama shi ka san hadisi ne ya faɗa, ba fa ni na faɗa ba. In ka zo kai alƙawari da mutum ya saba, ka san fasara. Haka in mutum ya kuka yi zance da ya zo ya ƙarya, ka san wannan fasara. Duk dai gashi nan abu uku ne dama. Saboda haka alƙawari da ya ɗauka mana bai cika mana ba, wannan ruwansa. Kamar yadda ya magana, mu magoya bayan Sanata Kawu Sumaila mu muka ce ya tafi ya je ya noma wa al'ummarsa makoma. Shi me yasa yake so ya shigo APC yanzu?